Abin mamaki, zaka ga mace musulma wacce take 'yar arewacin Najeriya, ita musulma, uba musulmi, uwa musulmi, gaba da baya, amma sai kaga sun fito suna yin waɗansu irin abubuwa wanda waɗannan abubuwan ko mai bautan dutse ne aka ce ta yi wannan abin, abin a tausaya mata ne a mazauninta na mace, ballantana wanda take da'awa tana bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba wani abu ba ne ya jawo haka. Ba mu da ikon mu hana ku, ba mu da ikon mu sa ku, amma muna da bakin da za mu yi muku nasiha. Wallahi, wallahi, mace ba ta da wani kima, ba ta da wani daraja, abu mai muhimmanci a wajen mace sama da unusarta, kiyaye matantakanta da kiyaye darajanta. Don haka kiman mace da darajarta yana cikin yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, ya ce: "Wa qarna fi buyutikunna", ku zauna a cikin gidajenku. "Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatul ula", kar ku dinga tabarruji, shiga na banza, irin shiga na jahilan farko. To kiman mace yana cikin wannan. Za ku ga abin da yake faruwa da matan waɗanda suke TikTok. Sai kaga sun fito idan sun yi wani abu, ko ta je ta fitar da tsiraicinta, ko ta zo ta yi wani abu, sai kaga ta fito. Lokacin da aka ga duniya ta mata ca, ta ga ta shiga bala'i, sai kaga ta fito ta sa hijabi: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwana musulmi, abin da ya faru ɗin nan dama kaza kaza kaza." Sai kaga ka tausaya mata. Me yasa tun daga farko baki sa hijabi kin kare mutuncinki ba, sai da kika keta alfarmar kanki, kika yi wa kanki wani taban da har abada ba zai iya gogewa ba, sannan yanzu kika fito yar uwa kike neman wai musulmai su saurare ku? Sannan mafi munin abin shine wai mutum ne zai yi wa Allah laifi, Allah fa ka yi wa laifi, amma sai ka fito ka kafa kyamara: "Assalamu alaikum yan uwa musulmi, da Allah abin da na yi ina neman ku yafe min, ina son a ji tausayi." Su ne masu yafe maka? Man yaghfiru zunuba illa Allah. Wa yake gafarta laifi in ba Allah ba? Allahn da kika yi wa laifi, Allahn da kai wa laifi, shi zaka je tabaraka wa ta'ala yana tare da kai a duk yanda kake, ka nemi ya yafe maka. Idan neman followers kake yi, idan neman followers kike yi, akwai mata waɗanda suna nan suna TikTok ɗin nan. Idan ka gansu, zaka gansu cikin hijabinsu, cikin lullubinsu da nutsuwa. Za ta ɗauko hadisin manzon Allah ta karanta, manzon Allah ya ce kaza, kuma za ki ga ta samu followers ɗin, kuma ana ta yabanta, ta kuma isar da saƙon manzon Allah. Ke ma in followers ɗin kike nema, ki yi haka, amma sai kin fitar da mafatin naki. Mafi girman abin da Allah ya baki shine suturar ki ta ya mace, ya zama na wannan abin kike talle. Kuke kaga mace ta fito tana ta sa jan baki, tana murbuɗa, tana kaza. Shekaran jiya nake kallon wani ana hira da shi a cikin mazayin TikTok din, aka ce to yanzu wata ce take tambayan sa, yanzu zaka iya auren mace yar TikTok? Ya ce wallahi shi ba zai iya auren mace yar TikTok ba. Ba wani namiji da zai gan ku, ko kin ga ana nuna miki ana sha'awanki, an nuna kina da kyau, kina da kaza, ki zo ki ce wani namiji ya aure ki, wallahi ba mai auren ki, ba mai auren ki, saboda yana nan yana kallon ki a mazaunin wato almar'atul khadra, wato wanda tana nan ballagaza ne fiman bata suyi akan juji, akan bola. Ko ya aure ki, ƙarya yake miki, bayan wani lokaci wallahi sai kun rabu, sannan ga fushin Allah. To don haka idan da gaske kuke yi, ku kuna ganin ku musulmai ne, ba laifi zaki yi. In kin yi laifi sai ki zo kina neman mutane ku gafarta mun. Ba wanda zai gafarta miki, Allah ne mai gafartawa. Abin da ake so da ke na farko, idan da gaske kin tuba, to tuba yana da sharuɗa guda uku. Ma'arufan sharuɗa mun san su. Na farko, annadamu alama fata, mutum yayi nadama akan abin da ya shige. Ka yi laifi, to ka yi nadama akai. Na biyu, wa an yatrukal ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. In kana cikin yin laifin a lokacin, ka ciru ka bar yin laifin, ka ciru ka bar yin laifin. Annadamu alama fata. Sannan na ƙarshe, wanni yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Ka ji a ranka ba za ka ƙara aikata wannan laifin ba a abin da ya saura na rayuwanka. To wannan shine sharuɗan tuba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da sifofi biyu. Sifofi biyu ɗin nan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ghafurur rahimun, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan rahama ne. Sannan kuma Allah yana da wata sifa, shine shadidul iqabi, Allah mai tsananin azaba ne. To yanzu ya rage wa dukkan mai aikata laifi a cikin mu, sawa'un namiji ne ko mace, ka ɗauki wace sifa ta Allah Tabaraka wa Ta'ala kake son ka yi lema da ita ka kasance a ƙarƙashinta. Za ka ɗauki sifan ghafurur rahimun, to sai ka bar saba masa. Ba yanda za a yi ka bar ka saba wa Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ka kasance a cikin, ka ce kana son sifan ghafurur rahimun ta lulluɓe ka. Ko kuma shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne, ita ma wannan sifan tana nan. Ya rage wa mutum ya zaɓa. Waɗanda kuke gani suna muku followers a social media, ai wallahi kin burge mu, kin burge mu, daga lokacin da kika saba Allah, Allah ya tona miki asiri, su kuma za su zo suna miki izgili, Saboda dama ba dan Allah suka so ki ba. Saboda mai kullu amrin la lillahi akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ba dan Allah aka yi shi ba, ƙarshen abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da aka yi uwa maza da mata da malamai da jahilai da ma'amawan gari da kowa da kowa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan social media da Allah ya ba mu abu ne mai kaifi biyu. Kaifi biyu zai iya yiwa ka yi amfani da shi ka sari sharri da shi ka yada alkhairi, ko kuma ɗayan kaifin kuma shi ya yi amfani da kai ya sare ka, sharrinsa ya bayyana a jikinka. Idan kana social media, kana TikTok ko kana WhatsApp ko kana kaza, mai amfani da hanyar tawasul, mu sadar da alkhairi, mu sadar da mutane da addininsu, mu nuna musu yadda za su bi Allah. Amma muna kiran waɗanda suke musamman mata a arewa, ba ku da gata sama da wannan addinin, ba ku da gata sama da wannan addinin. Inda za ku yi wa kanku nasiha, za ku ga ba abin da ya fi dacewa irin ku zauna yadda musulunci ya tsara muku rayuwa ku ba haka. Qur'ani yana gaya mana cikin Suratun Nuri, Allah yana cewa: "Wal qawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan." Mata waɗanda suke zaune a gida, wanda ta tsufa, mace ce ta tsufa shekara kila 70 ko 80, kaga wannan ba ta bukatan aure, ba ta bukatan aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce irin waɗannan matan, falaisa alaihinna junahun ayyada ana siyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina. Allah ya ce ba laifi su sa kaya wanda ya dace, amma kayan nan ghayra mutabarrijatin bizina, kasu yadda su fitar da adansu. Mace 'yar shekara 80, Allah yana ce mata kar ta fito da adanta, kar ta fito da abin da zai zamanto ana ganin ya saba wa Allah. 'Yar shekara 80 ko 'yar shekara 90 ko 'yar shekara 70. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wannan, ya ce wa an yasta'fifna khairul lahunna wallahu samiun alim. Su kame. To idan Allah ya ce wa mace 'yar shekara 70 ko 80 ko 90 ta kame, ya ke wanda kike shekara 22, shekara 23? Kin ga wannan tarku aula ne. Ya kamata mata su ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwan. Ba kawai ki zo kina yi, kin yi laifi, Allah ya riga ya tozarta ki, ya kunyata, kuma ki fito, "Jama'a, ku yafe min." Wanda zai yafe miki Allah ne. Kuma a haka duk laifin kin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ki, matuƙar kin koma za ki tuba, matukan kin yadda abin da kika yi ba daidai ba ne. Yan uwa, anan akwai wasu hadisai guda biyu wanda nake son in karanta wa yan uwanmu mata su ji shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana faɗa hadisi mai tsoratarwa. Kai ma in ka ji, ina da ya, kana da ya, ina da kanwa, kana da kanwa, ina da ya, kana da ya, idan ka ji wannan sifar ya shiga ɗaya daga cikin sifan ƴaƴanka ko matanka ko yan uwanka, wallahi ka hana su, wallahi ka hana su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi sahihi, hadisin al-Imam Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce: "Sinfani min ahlin nari lam arahuma." Ya ce wasu nau'in mata guda biyu, in ji Annabi, ya ce har yanzu ban gansu ba. Manzo Allah ya ce wato nau'in mutane ne guda biyu ban gansu ba. Mutanen farko a ɓangaren maza, manzo Allah ya ce: "Qaumun ma'ahum siyadun ka aznabil baqri yadribuna bihan nas." Wasu mutane ne suna ɗauke da bulalu, bulalunsu kaman jelan shanu, in sun ga mutane suna zane su da shi. Abin da yake faruwa, an kun lura da irin yanayin fada yanzu, in ka shiga zaka ga fadawa da manya-manyan bulalu. Ba dukkan su ba, amma zaka samu akwai masu zalunci a ciki, su dinga zana mutane. Akwai bidiyo yana nan ya zamanto viral a social media, sun biyo wani samari da mashin, da mashin din ya faɗi ya danne shi, amma kuma suna ta zuga mai bulala, suna ta zuga mai bulala. To manzo Allah ya ce waɗannan mutanen ba za su shiga aljanna ba. Kai ɗan sanda ne, kai amfani da kakinka ka cuci al'umman manzo Allah, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Kai soja ne, kai amfani da kakinka ka shiga ƙarƙashin wannan hadisin, wallahi ba za ka ji ƙanshin aljanna ba, in ji manzo Allah. Da haka kowa ya kiyaye, in ji manzo Allah. Haka ka zalunci mutane, manzo Allah ya ce waɗannan mutanen ba za su shiga aljanna ba. Sunfi na biyu, manzo Allah ya ce ɓangaren maza kenan. Mata kuma manzo Allah sai ya ce za ka samu nisa'un, a ƙarshen zamani za a samu wasu mata kasiyatun ariyatun. Ga su kasiyatun sun sa tufafi, amma ariyatun kuma tsirara suke. Dan Allah, wannan manzo Allah mu'jizarsa bata bayyana ba? A yau zaka ga mace ta sa kaya, amma duka kirjinta da bayanta ko ina yana waje, kaya ya ɗame ta, ya ɗame ta, an ɗauko ɗan wani gyale an rataya a nan, kana ganin mafatin ɗin jikinta gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce to ga sunan kasiyatun, ga su kaman sun sa kaya, amma ariyatun, a tsirara suke, in ji manzo Allah. Annabi ya ƙara ba da sufansu, ya ce ma'ilatun mumilatun, ma'ilatun karkatattu, mumilatun masu karkatarwa, ma'ilatun masu rangwada, mumilatun masu sa jawo maza, hankalin maza ya dawo kansu. Manzo Allah ya ce bari in ƙara ba ku sufansu: ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila.
Kansu, in ji Annabi, ya ce za ka ga sun yi ciko da a kansu kamar irin tozan doron raƙumi. Raƙumi in tozansa ya cika har ya kwanta haka, manzo Allah ya ce haka za ku ga kansu. Ba shine yau a cucin da mata suke sawa ba? Kaga sun yi a cuce, ba sunan shi ma kenan, a cuci maza, su ɗaure shi, su ɗaure shi, su ɗaure shi. In yarka tana yi, ka hana ta, ka hana ta kai tsaye. Sifa ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsine wa mata masu irin wannan sifa. Manzo Allah ya ce la yadkhulnal jannata, ba za su shiga aljanna ba waɗannan matan, wala yajidna rihaha, kai kanshin aljanna ma ba za su ji ban ji Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Manzo Allah ya ce kanshin aljanna ana samun ta daga tafiya kaza da kaza. Annabi ya ba da wani ma'auni mai faɗi. Da haka ya rage wa mata, ga manzon Allah yana kiran ku da irin sifofi. Wannan kayan da mata suke sawa, idan kina son ki yi wannan adan, to ki yi aure. In ke baki da aure, ki yi wa mijinki wannan adan. In kina da aure, a cikin gida ki rangada wa mijinki, ba ki sa kaya ya matse ki ba. In kin ga dama ki sa wanda jini zai fita ma ƙarshen matsewa, dai mijinki ne. Amma ki fito waje kawai kina shigiya da wannan, manzo Allah ya ce waɗannan mutanen matan ba za su shiga aljanna ba. Hadisi na gaba, manzo Allah ya ce khairu nisaikum. Kai kuma Annabi yana baka shawara ne ka zaɓi mace, saboda abin da yasa yawanci maza zaka ga abin da yake damun mu, daga mutum ya tashi zai aure, babban abin da yake nema hoda. Barin nemo ka, ai na ga wata fara. To me sanar da kai ba bleaching ba ne? Tunda man bleaching ɗin nan akwai shi, alluran bleaching ɗin nan akwai shi. Sai ka ga an ce wai fara komai ya ce Allah ka ba mu, za ta cinye ka kuwa. Ana son ka samu mace wacce take da addini. Manzo Allah ya ce khairu nisaikum, mafi alkhairin matanku, alwadudu, waɗanda suke son mazajensu, alwaludu, waɗanda suke aihuwa, almuwatiyatul muwasiyatu, waɗanda suke bin umarnin mazansu, suke tsayawa su saurare su in mazansu sun ce musu ga wani abu, su yi ittifaki su yi tare. Manzo Allah ya ce zattaqaina Allah, in sun ji tsoron Allah. Wa sharru nisaikum, mafi sharrin mata, in ji manzo Allah, almutabarrijatu, matan da suke shigan banza. Ku guji waɗannan matan, ba su da alkhairi. Almutakayyilatu, masu girman kai. Ayan gaya mana mu ina sai mun shiga, sai mun yi shigan banza. Almutakayyilatu, masu girman kai. Wa hunnal munafiqatu, manzo Allah ya ce su ne munafikai. La yadkhulul jannata, manzo Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba, illa mislul ghurabil asam, sai dai in kaga shigan su aljanna kamar yanda ake samun hankaka amma mai farin fuka-fukai da farin kafafuwa. Wa ya taba ganin wannan hankakan? Kila ba wani ma ya taba gani ba a nan. Ɗaiɗai kuwa ke ganin irin wannan hankakan. To yanda ake samun sa ɗaiɗai kuwa ka irin waɗannan matan suke shiga aljanna. Da aka yin uwa, Allah ya kare mu, Allah ya shiryar da mu, su ma Allah ya shiryar da su.